Yana maza da mata na duk duniya baki ɗaya, ina farin cikin sanar da ku cewa yau Asabar za mu saka muku shahararren fim ɗin nan namu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka kar ku bari a baku labari, ku yi maza maza ku zo ku kalla. Yauwa, kar ku manta gidan TV mu mai suna, sorry, yauwa, kar ku manta YouTube ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Da ƙarfe 8 na dare Asabar ɗin nan za mu haska muku shi. Don haka ku garzayo, ku maza ku zo ku kalla. Kar ku sake a baku labari. Kuma ina sanar da ku cewa ni kaina akwai ni a cikin wannan fim ɗin, sannan kuma da ni ake kallon wannan fim ɗin. Don haka ku zo mu taru gaba ɗaya a kan YouTube ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV domin mu kalli wannan shahararren shirin. Wanda yake burge ni da fim ɗin Gidan Hada-Hada saboda akwai ɗan comedy a ciki masu nishaɗantarwa da ɗauke duk wani tension. Shi ya sa ni ma nake zuwa. Sorry, ina sanar da ku cewa ni kaina da ni ake kallon wannan shirin ƙayatacce saboda akwai barkwanci a ciki da nishaɗi da ɗauke duk wata damuwa. Da haka nake ƙara gaya muku cewa ku maza ku garzayo ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare. Tibin mu, gidan tibin mu mai suna Gidan Hada-Hada. Na gode. Kuma kar ku manta da cewa sunana Amina Lawal, jaruma a masana'antar Kannywood, sannan kuma Raliya a cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24. Gidan Hada-Hada TV, ku kalla sannan ku danna subscribe. Ga dai shi wannan fim ɗin ƙayataccen fim ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Gidan Hada-Hada akwai nishaɗantarwa sosai, kuma akwai ɓangarori daban-daban, yarurruka daban-daban, ƙabilu daban-daban. Don haka nake so ku zo ku kalla domin ku samu nishaɗi, ku samu duk wani abu da ake buƙata. Don haka ni ma zan, sorry, ba za a bar ni a baya ba. Ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare zan zo ni ma domin in kalli wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada wanda ni ma nake taka rawa a ciki. Zan
Ki je yana sama yana bacci, sai ki tashe shi, watakila ma zuwan ki zai sa ya tashi daga baccin da yake shiga.
To mama, na gode.
Eh, yana nan, kila ma daga can kin gani sai ya tashi daga baccin. Yanzu yana kwance ne tuntuni, yana nan a kwance. Ikon Allah. Eh, tura ƙofar ki shiga kawai. Eh, yana nan, sai ki tashe shi. Kin ga daga nan ma ya tashi in samu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Salim. Sannu da zuwa.
Au, ina wani mama?
Ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah.
Allah sarki, sannu.
Wallahi mama, Bello ne.
Eh, me ya sami Bello?
Wallahi mama, yanzu abubuwan da yake yi ne sun ɓaci. Don yanzu yana shaye-shaye kuma yana bin mata. To shi ne ce dama zan zo in faɗa miki saboda kin ga zaman tare.
Ni da ya bari dai kan manta gidan hada-hada na haka zan ga farin gida. Gidan hada-hada, kan manta gidan hada-hada kai gida.
Ba gaba ɗaya ma waye da waye yanzu.
Salamu alaikum. Ah. Ciyaman, ciyaman.
Ya gari.
Yawa ta nama yau. Yau da ta nama.
Assalamu alaikum.
Aramma.
Eh, ciyaman.
Ciyaman ko dan
Dan daba ne ni? Mu gaisa, mu gaisa.
Allah ƙara lafiya.
Kai, wannan fa shine ciyaman kake masa wani wannan.
Masha Allah, masha Allah. Ciyaman.
Aramma.
Ciyaman.
Ka ce kasuwa yau ta yi kenan.
Wallahi dawa ta nama, baki ne gashi nake ta tafiya da su ga Wai suna neman masauki.
Gaskiya ne. A gida ɗakuna barkace.
A to ai naji kamar an ce gidan kamar
Kaga gidan hada-hada.
Naji kamar an ce gidan a asalin gidan Ingausa ce.
Da mata ba?
Eh, a can.
Ras.
Eh, an ce sarkafi ake ana an ce eh Eh, an ce ta tura an ce miss ne ko?
sosai. Yes.
Eh, masha Allah.
Maja ne gidan.
Masha Allah.
Kai, me ka ga an sa a saman nan ne?
Ai gidan hada-hada.
Masha Allah, masha
Gida ne hada-hada ake da wadaka, ba abin da ba a yi.
Irin wannan gida muke nema.
Ba abin da ba.
Ka san muna buƙatar gidan Ingausa da maza da mata saboda to asalin kira nasiha. Eh, masha Allah.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan.